Alamomin vaginal infection, alamomin da idan kika gane su, tabbas tabbas to vaginal infection ne ya kama ki, sai ki garzaya ki je asibiti. But kafin nan, ku yi liking, sa'annan kuma ku yi reposting bidiyon nan domin sauran mata su gani su ma su amfana. And also ki rubuta mana a comment section wani alama ne kike gani ya fi yawaita a cikin jama'a, wani alama ne mutane suka fi cewa sun samu lokacin da suke complain kan vaginal infection. So kafin mu je cikin alamomin vaginal infection, ya kamata mu san ire-iren vaginal infection, wanda haka yana da matuƙar muhimmanci kuma zai matuƙar taimaka mana. Shi dai vaginal infection kala huɗu ne based on abubuwan da za su iya sa mutum ya kamu da shi. Zan gaya muku kowane iri kuma kowane da misali. Na farko shine viral vaginal infections, wato vaginal infection ɗin da ya samo asali daga viruses, wanda viruses ne suke sa mutum ya kamu da shi. Misali, herpes simplex virus ko kuma HPV, wato human papilloma virus, wanda mafi yawanci shine yake sa mata su kamu da cervical cancer. Kala na biyu shine bacterial vaginal infection, wato vaginal infection ɗin da yake samo asali daga bacteria. Bacteria ne suke taruwa su sa mutum ya kamu da irin wannan vaginal infection ɗin. Misali, bacterial vaginosis. Idan aka ce bacterial vaginosis, wani kalan vaginal infection ne da yake faruwa idan aka samu bacterium da yake can cikin jikin mace ya zo saboda canjin yanayin guri ya girma ya girma har ya zo ya causing mata infection. And bacterium da ya fi kowanne sa mata su kamu da bacterial vaginosis shine Gardnerella vaginalis. Yana nan cikin jikin mace, so idan aka samu canjin yanayi a cikin gurin, kamar pH ɗin gurin ya canza, bacterium zai zo ya girmama sai ya causing vaginal infection. Kala na uku shine fungal vaginal infection. Wannan yana faruwa ne idan aka samu fungi ya zo ya shiga gaban mace causing mata infection. Misali, Candida albicans, wanda yake sa a kamu da candidiasis. Sai iri na huɗu, parasitic vaginal infections. Wannan suna samun asali ne daga parasite. Idan aka samu wani parasite ya zo ya shiga gaban mace ya causing mata infection. Misali, Trichomonas vaginalis, wanda yake causing trichomoniasis. So kamar yadda vaginal infection ɗin yake kala-kala kuma ya samo asali daga abubuwa daban-daban, haka idan za a magance shi, za a baki magani ne daidai da abin da ya kawo miki wannan vaginal infection ɗin. So kun ga kenan ba kowane magani ne zai warkar da kowane kalan vaginal infection ba. Idan aka samu mutum yana fama da bacterial vaginal infection, aka zo aka bashi antifungal medication, kun ga ba zai mishi aiki ba, ba zai kashe mishi abin da yake so ya kashe ba. Idan kuma aka samu mace tana fama da fungal vaginal infection, wanda aka fi sani da yeast infection, aka zo aka bata antibacterial medication, kun ga ai ba za su mata aiki ba. So shi yasa ke da matuƙar muhimmanci ka je a gano wane kalan vaginal infection ne kake da, sai a baka maganin da ya dace da matsalanka. Irin masu sai da kayan matan da suke cewa wannan maganin infection ne, tested and trusted, in ka sha kowane kalan infection kake da. I'm not saying da maganin su bai, ban sani ba, amma dai abin da nake so ku sani shine shi wannan maganin wani kalan vaginal infection yake magani. Ya kamata a ce akwai kalan da yake magani. In dai wannan yake magani, bai kamata a ce dukansu yana maganin su ba. To shi yasa yake da matuƙar muhimmanci idan kika kina da vaginal infection ki je asibiti a duba ki. Akwai yadda ake a gano wani iri ne ta hanyar gwaje-gwaje da dai sauransu, a gano wane kalan infection ne kike fama da shi, a baki maganin da ya dace da matsalan ki. So yanzu mu dawo kan asalin abin da ya kawo mu, wato alamomin vaginal infection. So duka waɗannan ire-iren vaginal infections ɗin da na lissafa muku, akwai alamomi da za su iya zuwa da su waɗanda suka yi kamanceceniya. Alama ta farko shine discharge, wato fitar ruwa daga gaban mace. Ruwan zai iya zuwa a kauri-kauri ko kuma a tsararo, ko ya zo yana wari, ko ya zo a yellow, ko ya zo a green, ko ya zo kaman cheese. Ban san ya zan ce cheese da Hausa ba, wanda ya san sunan cheese ya rubuta mana a comment section. Abu na biyu shine ƙaiƙayi, za ki zo kina samun ƙaiƙayi. Abu na uku, fitar ƙuraje, wasu ƙuraje za su fito musu a gabansu. Abu na huɗu, burning sensation. Abu na huɗu, pain, wato jin zafi, za ki zo kina jin zafi a gabanki wani lokaci har lokacin saduwa. Abu na shida, kumburi, gurin zai iya zuwa ya kumbure. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin alamomin da mace za ta iya samu lokacin da ta samu infection. So wannan alamomin in kika ji su, zuwan da za ki yi asibiti shine zai sa a tantance a gano wane kalan infection ne ya sa miki wannan alamomi, saboda alamomin infections ɗin suna da kamanceceniya. Allah ya sa mu dace.